Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON da ta sake duba kuɗin kujerar aikin hajji na shekarar 2026 da ke tafe, tare da ragewa bisa ingantattun darajar, wato ingantuwar darajar naira a kasuwar musayar kuɗi. A sakamakon wannan umarni, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya baiwa hukumar NAHCON wa'adi na wato kwanaki 2 domin fitar da sabon tsarin kuɗin kujerar aikin hajji da zai dace da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Shettima ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasa yayin taron da ya jagoranta tare da shugabannin NAHCON da wasu jami'an gwamnati, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin jami'an jihohi da gwamnoni wajen tabbatar da sabon tsarin da ya dace. Ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta biyan kuɗaɗen da suka wato wajaba da aika su ga Babban Bankin Najeriya CBN domin gudanar da aikin hajjin cikin nasara a da tsari. Da yake bayani ga manema labarai bayan taron, mataimakin shugaban ƙasa a fadar shugaban ƙasar Sanata Ibrahim Hadeja ya ce manufar taron ita ce kammala shirye-shiryen aikin hajji na 2026, musamman batun kuɗin kujeru. Ya ce tunda darajar naira ta samu ƙaruwa a kasuwa saboda gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi, ya zama wajibi hakan ya bayyana a cikin kuɗin aikin hajjin. Idan za su wato idan masu aikin hajji sun biya naira miliyan 8.5 zuwa naira miliyan 8.600 a bara saboda raguwar darajar naira, a yanzu da ta inganta ya zama wajibi su amfana tare da samun sauƙi. Shi ma sakataren NAHCON Dr. Mustapha Muhammad ya ce umarnin shugaban ƙasar zai ƙara yawan masu niyyar aikin hajjin na bana. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi kuma mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin hukumar alhazai ta jihohi da Abuja, wato Alhaji Faruk Umar Yaro, ya bayyana farin cikin sa da wannan mataki. Ya ce suna murna ƙwarai da gaske da wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka, kuma sun yi imanin hakan zai rage farashin kujerar hajji kuma ya sauƙaƙa wa musulmi.